Cikin cikin mamashi haran da ya kai a bashi littafin shi, ma'ana haran da ya balaga. Maulana Alhaji Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi Alkaulahi ya ce majibinci na wanda ni ba al'amurra na ba wace an kace Maulana ana ne wai shine bai baka rayuwa, bai baka komai, a'a, duk dai wanda ka yarda da shi a addini zaka iya kiran shi maulanka. Alhaji kuma a kiran shi, ana mishi laƙabi Alhaji. Ibrahim sunan shi Ibrahim bin Alhaji Allahi Alkaulahi Senegal. Attijani shi ma baban nashi din shi ma ba Tijjani ne. Himadahi Sayyidul Mursali, a cikin yabon shugaban mursalai, shine shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Shehu ya fara wannan waƙan. Wannan waƙin a lokacin da Shehu ya yi shi, lokacin da abu ya yi tsanani a garin shi, sai abubuwa da kowa san da irin izayar da aka rinka wa Shehu, abubuwan da ba su dace ba, da zagi da duka da wani abu. Wannan labarin da ya ba daɗi, amma kuma asali gare, saboda wannan shi yake nuna lalle wannan tafiyar tahi tafiya ce ta Allah. Domin sun ka ce miye a ai duk shugabannin haka, har dai shugaban halitta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka shi ma aka fitar da shi daga garin shi, ma'aifar shi, ya koma garin Madina. Sun kowa san da irin wannan, shine bai maharin ma fijira dai a taƙaice. To shi ma haka shi aka fitar da shi a garin, ana jiho shi har aka fasa mai ma'ana diddige ƙarke ma dai sai da ya koma bayan ya tafi an tafi dan wuri haka mai ɗan jayawa, aka je ƙarƙashin wani mangoro haka wasu shehunan mu suke gaya mana. Bayan an yi zikirin juma'a, an yi duk abin da ake yi, sai waridi ya zo masa, sai ya karanta wannan kasida wanda ya samu. Cewa yake cewa sari man wasalal gawani wa atazil zikiral a gani. Farko Shehu yake magana cewa sari, ka yanke kai dan uwana duk abin da kake tunane da shi, duk wani abokin zaman ka kowane ne, in dai ba mai tuna ka Annabi Muhammad ba ne, to ka yanke gare. Man wane ne wanda zaka yanke? Nan man wasalal gawani, wanda shi ba abin da yake tunani bayan waƙoƙi da wasu abubuwa na shaɗahatu. Wa atizil, ka guda nan ya kallo kalmar kamar a ce izala, gudar da abu daga wani wuri haka. Yace waye zikiral agani, ka gushe ma duk masu ambato, ko kuma ka gushe ma duk wani ambato, ma'ana ka zauna ka kama hira kila ko 'yan ƙwallo, ko ka kama hira.